Saran macijin kashi 67 maza ne, saura kuma mata. Saran maciji yakan faru ne yawanci a gona.
To waɗannan da ma ƙarin rahotanni na nan tafe bayan kun sha labarin duniya. Shugaba Zelensky ya yi kira ga ƙasashen ƙawance da su nuna wa Rasha rashin amfanin ci gaba da yaƙi. Ya wannan jawabi ne gabanin taron shugabannin ƙasashen Turai wanda za a gudanar a Brussels ranar Alhamis, inda za su yanke shawarar abin da za su yi da biliyoyin daloli da ke cikin asusun Rasha. Mr. Zelensky na goyon bayan shirin baiwa Ukraine bashin da za ta biya da diyyar da za ta karɓa daga Rasha. Ya kara da cewa kyakkyawan sakamako zai nuna wa Rasha yadda Ukraine ke da magoya baya. Vladimir Putin ya dage sai Rasha ta cika dukkan burinta a Ukraine. Yana cewa za ta karɓo yankunanta ta hanyar diflomasiya ko kuma ta amfani da ƙarfin soji.
President Putin told military chiefs that the goals of his special military operation
Wakilin BBC ya ce shugaba Putin ya shaidawa shugabannin sojojin Rasha cewa burin sojoji zai cika, inda ya kara da cewa Rasha a shirye take ta karɓi tayin sulhu. Amurka da Ukraine na aiki tare wajen fidda tsare-tsaren ƙarshe na yarjejeniyar sulhu wadda za a aikawa Moscow. Buƙatar Rasha ta karɓe yankunan Ukraine ce ta yi kiki-kaka a yarjejeniyar. Majalisar Dokokin Amurka ta amince da ƙudurin wata dokar tsaro ta dala biliyan 900, kunshin da ya hada da dala miliyan 400 da za a baiwa Ukraine a matsayin agaji. Matakin da zai rage yawan sojojin Amurka a Turai tare da takaita janye muhimman kayan aikin soji. Har ila yau zai taimaka wa ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO da ke filin daga, musamman yankin Baltic. Za a miƙa dokar wato fadar White House domin shugaban ƙasa ya rattaba hannu. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Kakakin jagorar adawa a Venezuela Maria Corina Machado ya ce ta bar birnin Oslo. Mrs. Machado ta ziyarci ƙasar Norway don karɓar kyautar wato Nobel a makon da ya gabata. Ba wanda ya san inda take, amma a baya ta yi alƙawarin komawa Venezuela inda ta ɓuya tun bayan zaɓen shekarar da ta gabata mai sarƙaƙiya. Kakakin ya ce likitoci na duba lafiyar jagorar adawar bayan wani rauni da ta yi a hanyarta ta zuwa birnin Oslo. Ɗaya daga cikin 'ya'yan daraktan fina-finan Hollywood Rob Reiner ya bayyana a gaban kotu inda ake tuhumarsa da kisan iyayensa biyu. Nick Reiner na fuskantar tuhumar kisan kai kuma bai karyata zargin da aka yi masa ba. Mai shekaru 32 zai bayyana a kotu cikin watan Janairun baɗi. An gano gawarwakin Rob Reiner da matarsa Michelle a gidansu da ke California ranar Lahadi bayan an yi musu yankan rago. Idan an same shi da laifi, zai fuskanci hukuncin ɗaurin rai da rai. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotanninmu. Shugaban hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur a Najeriya NMDPRA Ahmad Faruk ya ajiye aikinsa. Wannan na kunshe cikin wata sanarwa da fadar shugaban Najeriya ta fitar, inda ta ce tuni shugaba Tinubu ya aike da sunan mutumin da zai gaji Faruk Ahmad. Ga Badriya Tijani Kalarawi da ƙarin bayani.
Sanarwar ta ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nemi majalisar dattawa da ta amince da naɗin injiniya Sa'idu Aliyu Muhammad a matsayin shugaban hukumar ta NMDPRA. Shi ma shugaban hukumar NUPRC Gbenga Komolafe ya sauka daga mukaminsa, inda shi ma fadar shugaban ƙasar ta aike da sunan mutumin da zai gaje shi. Wannan dai na zuwa ne kwana 3 bayan da shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya yi zargin cewa Faruk Ahmed da wasu gungu na yi wa matatarsa maƙarƙashiya da shigo da mai daga ƙasar Rasha kan farashi mai rahusa domin su durƙusa da tashi masana'antar. Ya kuma ƙara da zargin Faruk Ahmed na biya wa 'ya'yansa guda huɗu kuɗin makaranta a ƙasar Switzerland da suka kai dala miliyan 5. Ta daidai hukumar yaƙi da almundahana ta Najeriya ICPC ta ce za ta yi bincike kan zargin da shugaban rukunin kamfanin Dangoten ya yi wa shugaban hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur ta Najeriya Ahmed Faruk. A nasa martanin, tsohon shugaban hukumar Ya ce yana maraba da binciken da hukumar ICPC za ta gudanar a kansa. Ya ce ya yi imanin cewa binciken zai ba da dama a duba lamarin cikin adalci da nutsuwa, tare kuma da fayyace gaskiyar al'amarin domin wanke sunansa. Ahmad Faruk ya ƙara da cewa ba zai yi musayar zarge-zarge a bainar jama'a ba, yana mai cewa zai bari binciken hukuma ya aikinsa yadda ya kamata. Badriya Tijjani Kalarawi, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har ila yau a Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Nahuce na karamar hukumar Bungudu a jihar Zamfara tare da yin garkuwa da mutane da dama, ciki har da wata wato har da mata da ƙananan yara. Al'ummar garin sun shaidawa BBC cewa ɗaya daga cikin matan da aka yi garkuwa da su wadda ke da ciki ta haihu a hanya, kuma maharan sun yi awon gaba da uwar da ma jaririnta. Ga rahoton Zubair Ahmad.
A daidai lokacin da 'yan ƙasar ke tsaka da fuskantar matsalolin tsaro a shiyar arewa maso yamma da arewa maso gabas da ma tsakiyar Najeriya, 'yan bindiga na ci gaba da addabar jihar Zamfara, da bayanai suka tabbatar da 'yan fashin dajin sun shiga gari na Nahuce a jiya da dare, inda suka yi garkuwa da mutane da dama da suka hada da mata masu goyon jarirai da har kawo yanzu ba a san adadin su ba. Maharan ɗauke da muggan makamai sun shiga garin a sulale cikin duhun dare ba tare da jama'a so ankara ba, sai daga bisani bayan sun yi harbe-harbe. Wannan mazaunin garin Nahuce ne, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Yau mun waye gari cikin tashin hankali, barayi sun shigo garin Nahuce misalin ƙarfe 1 da wani abu, suka shiga gidaje suka kwashi mutane, ba za su ba sai harbe sai bayan sun fita.
Kawo yanzu an san adadin yawan mutanen da suka ɗauka?
Da yake ka san wasu mata suna da goyo, to ba lissafa da goyo ba, mutanen da suka je su sun kai mutum 23 banda goyo, mata ne, maza huɗu ne kawai. Akwai mace ɗaya ma akan hanya ta haihu, bayan ta haihu ma maimakon su dawo da ita suka kuma suka tafi da ita. Wallahi cikin mutane yayi sun yi saboda ana ganin abun an samu sauƙin tsaro sosai, to sai gashi kuma baga ta tafi ga abu ya dawo, dan ba mu taɓa tunanin haka zai faru ba.
Kun samu ɗauki daga jami'an tsaro?
Sai daga baya, kusan ma da safe ma za a ci in ɗaya da wani abu suka shigo, an ba a samu ɗauke sojin ƙarfe 3 lokacin masu yi nisa. Cikin wanda aka ɗauka akwai mace ɗaya ko ita rashin lafiya ne mata nauyi, to ita cikin su ita dai ta dawo.
Akan babura ne suka zo suka ɗauki waɗannan mutanen, ko ya kuka fahimci yadda suka zo ɗin?
Ba sa zuwa da babura kusa, suna baro baburan su a nesa. Daga baya idan suka ɗauka suka yi nisa, can akwai wanda suke barowa wajen babura, idan suka je da su sai su aza su ga babura, waɗanda ke iya tafiya ƙasa kuma za a je da su ƙasa can.
Kazalika al'ummar sun ce suna zargin 'yan bindigar na fitowa ne daga wani sansanin ɗan Sa'adiya, wani gagararren ɗan bindiga, inda suke ajiye baburansu a bayan gari kafin su shiga.
Sun shigo garin ne ta sulale ba tare da harbi ba da komai. Muna kira a gwamnatin Najeriya in har da ta kai da yaƙi da ta'addanci da ta ce tana, to ya kamata waɗannan dabobi da suke kusa da mu a tadda su aiki na ɗan sadiya. Yanzu babu wata dabawa da ta addabi yankin ƙaramar hukumar mulkin Bungudu da Maru da ma ƙaura kamar wannan dabar ta ɗan sadiya, wadda ita ce har yanzu a cikin jihar Zamfara ba a ba da dama a shige ta ba.
Na tuntubi mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara akan lamuran tsaro, Malam Ahmed Manga, ta wayar tarho, sai dai kiran baya shiga. Na kuma tuntubi rundunar 'yan sandan jihar Zamfara waɗanda suka tabbatar min da aukuwar lamarin tare da cewa suna kan tattara bayanai game da harin, inda daga bisani za su fitar da bayanin. A 'yan watannin nan dai an samu sauƙin hare-haren 'yan bindiga a jihar Zamfara, wadda ita ce ke kan gaba daga cikin jihohin arewa maso yamma da matsalar tsaro ta fi kamari. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro a arewa maso yammaci za mu je Arewa maso gabashin Najeriya, inda ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Gombe ta ce akalla mutane 54 ne suka mutu sanadiyar saran macizai. Mutane 1,591 macizai suka sara a shekara ta 2025 a faɗin jihar, kuma yawancinsu maza ne. Dr. Habu Dahiru shine kwamishinan lafiya a Gombe, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Daga farkon shekara zuwa ƙarshen shekara muka samu ƙididdiga, abinda da ya nuna mana muna da mutane 1,600 wanda maciji ya sara, 54 sun rasu. Wanda suka rasu cikin 54, kusan 35 sun zo asibiti latti ko kuma sun je jinya na maganin gida sai da ya gagara sannan suka taho. Lokacin da aka zo ma a galabaice, sai ga yana isowa sai mutum ya cika. Sauran kan sun zo akan lokaci, kwana kare kuma an yi ƙoƙarin da za a yi, duk da an ba su maganin saran maciji sun mutu.
Daga cikin waɗanda suka rasu 54 kinan, mata nawa ne, maza nawa?
Kullum maza sun fi yawa, domin shi saran macijin kusan kashi 67 maza ne, saura kuma mata. Saran maciji yakan faru ne yawanci manoma a gona.
Manoman nan idan sun je ko lokacin sharan gona ko lokacin da ake girbi aka tara a kayan gona aka soma za a soma kuma ɗiba a kawo gida inda aka tara shi tsibiri tsibiri ana zuwa ana ɗauka, to wajen ya kawar.
Yaya girma wannan matsala yake ta sarar macizai a jihar Gombe a wannan shekara?
In na kwatanta da shekaru 2 zuwa 3 a baya, da mukan samu har 3,000 ma a shekara. A zo ya zagu zuwa 2,000, gashi yanzu yana 1,600. Kaga daga shekara 2022 zuwa 2023 zuwa yanzu da huɗu yana raguwa. Don muna ba da faɗakarwa sosai, musamman yanzu an yi ƙungiyoyi masu jinya, in sun zo su a wajen jinya ana daɗa ilmantar da su ga yadda za a yi a kiyaye sarar maciji. Sannan ƙungiyar manoma akan zauna da su su ma a ilmantar da su ga yadda za a bi a kiyaye cikin gari ma.
Kamar yaya yawan magani na carar macizai yake a asibitoci da ke kula da wannan ɓangare?
Eto lalle kan samu, gwamnatin jihar Gombe tana samowa, North East Development Commission a cibiya haɗaka ce ta arewa maso gabas tana kawo gudumawa, mutane kuma individuals ma suna kawo gudumawa, to akan samu dai magani babu laifi. To amma akwai lokacin da idan abu na ya zo da ɗan yawa kuma ba abu nan akan samu ɗan tseko. Shi mai girma gwamna Muhammadu Inuwa ya kai neman ɗauki a gwamnatin tarayya cewa wannan waje yana so gwamnatin tarayya ta ɗaukaka shi. Su gwamnatin tarayya su ma sun ansa, sun ce za a mai da shi cibiya kwararren cewa Center of Excellence on Snake Bite, masu saran maciji, kuma za mu ci gaba da ƙara zurfin bincike wanda har ma a tunaninmu muna so a ce an ƙarfafa bincike da mu sinadarin da ake nema, wato shi antivenom, wato shi maganin shi guban maciji din, a dinga yin sama a nan wajen.
Yaya wadata magani yake yanzu a ƙasa?
Mun samu, amma kamar yanzu an yi girbi ana kwashe kayan gona sai ga mutane sun zo da yawa, kamin ka ce kwabo magani ya ƙare.
Dr. Habu Dahiru, kwamishinan lafiya a jihar Gombe. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, kuna tare da Zulaiha Abubakar daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye ta intanet a bbchausa.com. To gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, yanzu kuwa za mu je Ghana, inda ƙasar ta tura sojoji 54 Jamaika don taimakawa ƙoƙarin sake gina ƙasar biyo bayan guguwar Melissa. Sojojin za su taimaka wajen sake gina tituna da matsugunai da kuma muhimman ababen more rayuwa. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Gwamnatin Amurka ta yi na'am da wannan mataki da Ganar ta ɗauka tare da samar da jirgin dakon kayan soji mai lamba C-17 domin ɗaukar sojojin Ghana da kayan aikinsu zuwa Kingston a Jamaica. Shugaba John Dramani Mahama ya gabatar da ƙwarya-ƙwaryen jawabi gabanin tashin su, inda ya ƙara jaddada goyon baya ga al'ummar Jamaica kan zumuncin da ke tsakani. Mahama ya ce sun fahimci halin da bala'in guguwar Melissa ta haddasa, don haka Ghana ta ɗauki matakin domin buƙatar jin ƙai da taimakawa Jamaica sake gina ƙasar ta. Sai dai gwamnatin Ghana ta aike da tallafin shinkafa da barguna da katifu da bokitan roba da magunguna zuwa Jamaica da Cuba da Sudan domin taimakawa iyalan da ibtila'i ya shafa. Za kuma ta aike da tantuna da za a samar da wuraren kwana na wucin gadi ga iyalan da suka rasa mahallansa a Jamaica. Jakadan Ghana a Amurka Rolf Oslon ya ce kawo yanzu Amurka ta samar da dala miliyan 37 na tallafin gaggawa da za a yi amfani da su domin tallafa a ƙasashen yankin Karibiya da guguwar ta Melissa ta shafa. A watan Oktoban shekarar nan ne mahaukaciyar guguwar Melissa mai ɗauke da ruwan sama ta faɗa Jamaica da yin ajalin mutum 32, yayin da wasu kusan 36,000 suka shiga gararan bar neman abin da za su ci. Guguwar mai ƙarfin maki 5 ta lalata dubban gidaje da ababen more rayuwa da suka hada da hanyoyi da asibitoci da makarantu da wutar lantarki. Ba kuma wannan ne karan farko da guguwa ke fada a ƙasar ba, ko a shekarar 2012 guguwar Sandy ta ɗaiɗaita yankin da ya janyo ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa. A shekarar 2024 ma dai guguwar Beryl ta fada kudancin Jamaica. Sai dai masu hasashen yanayi sun ce rabon da aka guguwa irin wannan tun wadda ta faru a 1988 wadda aka yi wa lakabi da Gilbert, ita ma ta yi mummunar barna da hasarar rayuka da kuma lalacewar gidaje.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi.